Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bakan Gizo na marubuciya Hadiza D. Auta, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kasancewar Sadiya mutum ce mai sauƙin kai kuma tana gudun ɓacin ranshi sosai saboda masifar son da take yi mashi. Shi ya sa ta ba shi haƙuri har da ɗan guntun hawayenta akan ba za ta kuma ba, sannan ya saki jiki suka ci gaba da cin abincin. Suna firarsu ta sabbin ma'aurata. Tun daga ranar Sadiya ta karɓi girkinta amma tana taka tsantsan akan abin da za ta yi wa Amra a gaban shi. Hasali ma sai ta fara jin shakkun ita Amrar saboda ganin ko in kula da take yi da ita. Ba ta shiga shirginta. Wanda hakan ya yi wa Nazir daɗi ganin gidan shi ya zama nashi. Ranar da Sadiya ta yi kwana 4 a gidan, tun da sassafe sai ga kiran alƙali Yusha'u ya shigo wayar shi. Yana ganin kiran nashi ya zumbur ya tashi zaune cikin wani sabon tashin hankalin da ya ziyarce shi ba shiri, saboda ko ba a faɗa ba ya san kwanan zancen. Sadiya ta bi shi da kallo zuciyarta cike da mamakin shi. Nazir kam hannun shi yana rawa ya ɗaga wayar. Ai kuwa sai ga shi alƙalin yana cewa, "Nazir, ka zo da Amra. Ga mamarta nan ta kawo kuɗi kamar yadda aka kai ƙarshe a kotu akan da ta kawo maka kuɗin hul'inka ka bai wa ‘yarta takardar sallama, to ga ranar ta yau. To ga ranar ta zo yau, ka zo da ita yanzun nan. Ga mu nan za mu je kotun, sai mu haɗu a can gabaki ɗaya." Nazir kam gumi sai sauko masa yake yi tun daga saman kanshi har zuwa tafin ƙafar shi. Cikin ruɗewa ya fara safa da Marwa a tsakiyar ɗakin yana kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin firgici Sadiya ta riƙo shi tana tambayar shi lafiya, me ya faru, amma ya kasa furta ko kalma ɗaya. A gurguje ya faɗa wanka ya fito yana saka kaya ya ce da ita fita zai yi. Sadiya dai kam a tsore take da shi saboda jikinta ya bata cewa ba lafiya ba. Ya saka takalmin shi ya fito, ta biyo shi da nufin raka shi, ta ga ya yi ɗakin Amra. Cikin jin haushi ta ja ta tsaya tana ta yatsuna fuska tana fushi. Nazir kam bai ma san tana yi ba, kai tsaye ya faɗa ɗakin Amra. Ya tarar da ita a gaban miro tana ɗaurin ɗankwali ta ci wankanta. Ya ƙaraso cikin sanyin jiki ya rungumo ta tare da rintse idon shi, tare suka sauke ajiyar zuciya. Cikin mayen santa, "My real, me ke faruwa ne? Ko wani abin aka yi maka ne?" Hawayen suna zuba ya ce, "Amra, ki taimaki rayuwata, kada ki bari a raba mu. Wallahi za mu shiga gararin rayuwa matuƙar kika bari aka raba mu. Saboda kin dace da ni, ni ma na dace da ke, za mu fi jin daɗin zamanmu idan aurenmu ya ɗore, saboda yanzun alƙali ya kira ni yake sanar da ni mama ta kawo kuɗin, mu kawai ake jira a kotu." Cikin firgici Amra ta dafe ƙirji ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta faɗa jikin shi tare da ƙanƙame shi ta fashe da kuka, shi ma ya mata kyakkyawan mazauni. Tare da sauke wannan nauyin ajiyar zuciya, Amra sai kukanta take yi. Nazir ya janyo ta suka zauna a bakin gado. Ya fara lallashinta. "Oh shit! Ina ma ban yi wannan auren ba. Ina ma babu wannan ƙatotuwar matsalar da ke gabanmu. Ni Nazir ya zan yi da rayuwata ne?" Sai tambayoyi yake ta jerawa kanshi waɗanda ba su da buƙatar amsa. Cikin tsananin tausayin shi take kallon shi, ita ma nata hawayen sai kwaranya suke yi. Dan a yanzun ta gano duka su biyun ne abin tausayi ba ita kaɗai ba. Cikin dakiya tare da gayyato wata jarumta, ta miƙe ta fara gyara jikinta, ta sako hijabi ta saka ta miƙa masa hannu da nufin ya taso su ji. Ya bi hannun da kallo har zuwa fuskarta, cikin mamakin jarumtarta ya ce, "Ina Umar?" Ta share hawayen fuskar ta ce, "Yana wurin Inna." Ya kama hannun nata ya yunƙura ya miƙe tsaye suka fito tare. Sadiya kam tana nan inda ya bar ta, ta gaji da tsayuwa ma ta tsuguna tare da soke kanta cikin rumfar da ta yi wa hannunta. Tana sharar hawaye. Ganin su sun fito riƙe da hannun juna ya sa ta yi saurin miƙewa tana kallon su. Kasancewar ba sa cikin hayyacinsu ya sa ba su lura da kallon da take yi musu ba. Ganin sun nufi hanyar fita ne ya sa ta biyo bayan su, zuciyarta cike da kishin Amra. Kamar ta shaƙo ta take ji. Ganin sun nufi wurin Inna ya sa ita ma ta biyo bayan su. Sai lokacin Amra ta zare hannunta cikin nashi. Inna kam yanayin da ta ga fuskokinsu ya sa ta ji faɗuwar gaba. Cikin zulumi ta ce, "Lafiya Naziru?" Nazir ya zauna sharaf, Amra ma ta ɗan durƙusa tana gaida Inna. Sannan ta zauna. Sadiya ma ta shigo ta gaida ta, ita ma ta zauna tana jiran ta ji abin da Nazir zai faɗa. Amma sai ga shi.
Amma sai ga shi ta ga ya miƙe ya nufi ƙuryar ɗakin Inna ya ce da ita ta zo ta ji. Inna ta bi bayan shi zuciyarta cike da fargabar tabbatuwar zarginta. Sai ga shi Nazir ya zayyane mata komai akan abin da alƙali ya ce. Inna ta yi shiru na ɗan lokaci sannan ta ce, wannan tafiyar da ni za a yi ta. Nazir ya yi saurin kallonta ta tabbatar masa da hakan. Ta jawo hijabi ta saka sannan ta kwanto Umar da ke bayanta goye ta rungume shi suka fito ɗakin fuskarta a haɗe. Ganin Sadiya ya sa ta ɗan saita kanta ta ce da ita, Sadiya bari mu je wani wajen mu dawo. Yanzun nan ki kula da gidan kin ji? Sadiya ta ɗan yi murmushin ƙarfin hali ta ce to Inna a dawo lafiya suka fice suka bar ta. Tana waswasin zuci akan abin da suke yi mata ɓoyo. Ba sa son ta sani. Amra dai biye da su kawai take har suka shiga motar suka bar gidan. Suna tafe kowannensu shiru ba mai cewa kowa komai. Da kowa da tunanin da yake yi a ranshi har suka je kotun. Inda tun kafin su isa suka hango kotun maƙil da ɗan adam alamun wata zazzafar shari'ar ce ake yi. Suka firfito suka nufi cikin ɗakin shari'ar, ganin mutane damƙam a ciki ya sa suka ɗan raɓa. Suna nan tsaye har aka ƙare shari'ar sannan aka kira sunan Zuwaira da ‘yarta Amra da Nazir a kan su haɗu a ɗakin sulhu ana neman su. Sannan aka tashi hutun gajeren lokaci kafin a dawo a yi wata shari'ar. Nazir da Inna da Amra suka nufi inda ake sulhun a can aiko sai gashi tun daga nesa sun hango Zuwaira da ƙawarta Lantana. Zaune suna fira Zuwaira tana masifa. Amra ganin mahaifiyarta ya sa ta faɗuwar gaba ba shiri duk ta ji daɗin. Sai ta ji faɗuwar gaba ba shiri duk da ta ji daɗin ganinta ba kaɗan ba. Sai dai kuma ramar da ta ga ta yi ya sa ta ji wani tausayinta ya kama ta. Har suka ƙaraso Zuwaira ba ta lura da su ba sai da Amra ta zo gabanta. Tana ‘yar dariyar jin daɗin ganinta ta ce mama. Zuwaira ta yi saurin kai kallonta kanta ganinta ya sa ta yi saurin washe fuskarta ta ce Allahu Akbar. ‘Yata ta dawo hannuna sannan Amra kin ji? Kin gani nan kullum bana kwana saboda tunanin halin da kike ciki. Amra ta riƙo hannunta cikin jin daɗi ta ce ni ma haka mama. Nazir ya ƙaraso wurinsu ya durƙusa har ƙasa ya gaishe da su cike da mamaki Zuwaira ta bi shi da kallo. A lalace ta kawar da kanta gefe sai Lantana ce kaɗai ta amsa. Amra kam kunya ta sa ta faɗin mama ga Inna fa tare muke da ita. Zuwaira ta yi saurin kai kallonta ga Inna kwarjinin da ta yi mata a ido ya sa ta gaishe da ita ciki-ciki Inna ta amsa ba yabo ba fallasa. Zuwaira ta murguɗa baki kamar wata ƙaramar yarinya. Ta mayar da kanta suna ta firarsu da Lantana. Cikin sakewar gwiwoyi Nazir ya miƙe cikin damuwa ya samu waje ya zauna yana nazarin har zuwa yaushe Zuwaira za ta saduda ne. Ta girma har da jika. Amma duk a banza yana cikin tunane-tunanen ne alƙali ya shigo ɗakin kowa ya gyara zaman shi. Aka fara gaggaisawa da shi cikin fara'a yake ta amsawa. Sannan ya kalli Nazir ya ce, ga kuɗinka nan maman Amra ta kawo kamar yadda ta nema tana buƙatar ka sawwaƙe wa ‘yarta. Nazir ya sunne kai ya shiru na ɗan lokaci sannan ya ɗago fuskar shi mai cike da damuwa ya ce ranka ya daɗe. Ina son matata ban shirya sakinta ba har zuwa nan da shekara 50 masu zuwa. In dai da rayuwa. Zuwaira ta yi zumbur ta ce wallahi ƙarya kake yi baka isa ba sai ka sakar min ‘yata. Amma ta durƙusa har ƙasa gaban Zuwaira tana hawaye ta ce don Allah mama kar ki raba mu wallahi ina son shi. Zuwaira ta tura ta da ƙarfi ta ce ke matsa sakarya ina kika san so bare ki ce yanzun kina son shi. Tun da can da baki san da son ba sai yanzu da suka je da ke suka ɗibga miki asiri sannan ki zo kina karanta wa mutane shirme. To wallahi ba zan bar ki ki yi wannan ƙaddararren auren ba. Kuɗi dai ne aka nema in kawo kuma na kawo dole ne idan har alƙalin mai adalci ne to ya cika alƙawarin da ya ɗauka ya sa a sawwaƙe maki kawai a raba gardama kowa ya huta. Ba alƙali ba duk wanda ke wajen ya san shugaba ne. Ya san shugaba ne take yi a maganarta. Ya san shaguɓe ne take yi a maganarta. Mai ƙunshe da harshen damo. Don burinta na son gaya wa alƙali magana a fakaice. Alƙali Yusha'u ya yi ‘yar gajeriyar dariya ya ce a lokacin da muka yanke wannan hukuncin ita yarinyar da ake rigimar kanta ba ta son shi. Kuma ta furta a gaban kowa ya ji hakan shi ya sa aka nemi ta ba shi kuɗi ya sawwaƙe mata. Amma yanzu tun da har ga shi tana faɗa da bakinta tana son abinta, to a shawarce ina ba ki shawara da ki bar ta da mijinta. Ke kanki sai kin fi jin daɗi shi kenan sai a sasanta juna komai ya wuce a zauna lafiya.
Zuwaira ta yi saurin faɗin, ban amince ba wallahi. Ya dai ba ta takardarta kawai a wuce wurin. Alƙali ya yi murmushi mai cike da takaici ya ce, ok, to tunda haka kika zaɓa, kai Nazir ga takarda da biro, kotu ta baka dama da ka rubuta wa Amra takardar sakinta. Aka miƙa wa Nazir takardar, ya diririce jikin shi yana rawa saboda tashin hankali. Ya karɓi biron da nufin fara rubutu cikin ɗimuwa. A guje Amra ta isa wurin shi ta fuske biron, hawaye suna zuba ta fara girgiza masa kai. Ta ce, tunda kana so na, ni ma ina son ka. Wallahi ban ga wanda ya isa ya raba mu ba a faɗin duniyar nan sai mutuwa. Na yi alƙawarin zama da kai cikin daɗi ko wuya, ba zan taɓa guje maka ba. Don na fi kowa sanin amfaninka a wurina. Kai ne mijina kuma uban ‘ya'yana na har abada. Ruwa da iska ba za su raba ni da kai ba. Ta ƙare magana cikin durƙushewa tana wani gunjin kuka gwanin ban tausayi. Zuwaira ta nufo ta kamar wata zakanya. Ta kai mata wani bahagon mari tare da haɗa mata da wani uban shuri. Sai da ta yi balance a ƙasa. Amaliyan Nazir ya iso wurinta zai ɗaga ta, shi ma ta wanke shi da wani lafiyayyen mari. Kamar wata mahaukaciya ta saka hannu biyu ta tura shi baya da ƙarfi. Ya yi taga-taga zai faɗi, inda ta zo da sauri ta riƙe cikin wani fushi mai tsanani. Ta ɗaga hannu ta wanka wa Zuwaira maruka har biyu. Sai da ta ga taurarin wuta suna tartsatsi a idonta. Kafin ta tantance inda take, ta ji sautin muryar Inna tsakiyar kanta. Tana faɗin, ke wace irin mahaukaciyar mata ce da za ki dinga cin zarafin mutane? Ana ƙyale ki saboda kawaici amma ba kya gani. To buɗe kunnuwanki da kyau ki ji, ɗiyarki ko ɗiyar lu'u-lu'u ce, wallahi in dai ni na haifi Naziru ba zai zauna da ita ba a yanzu. Ki je da ita ki jiƙa ta ki shanye, ba ma so ba ma so. Ɗan da ke tsakani ma mun bar muku, don ko a lahira ba na fatan ɗana ya kuma zama da ‘yarki. Ta juya ga Nazir ta ce, idan har ni ce na haife ka Nazir, to na baka umarnin ka sawwaƙe wa Amratu yanzun nan. Daga Amra har shi Nazir ɗin sai da gabansu ya faɗi. Cikin zafin nama Amra ta tashi ta durƙusa ta riƙe ƙafafuwan Inna ta ce, Inna, ke uwa ce mai adalci. Kada ki bari fushin zuciya ya dube ki, ya ɗebe ki ki raba mu tunda har kin san muna son junanmu. Inna, ki tallafi zuciyoyin masoya biyu, kada ki bari su shiga cikin gararin rayuwa. Inna ta duka ta ɗago ta tsaye tana share mata hawayen da ke ta sauka kamar zubar ruwan famfo. Ta ce, ina jin son ki Amra a raina tamkar ɗiyar da na haifa da cikina. Ki yi haƙuri da hukuncin da kika ji na yanke, ki rungumi ƙaddararki. Ki yi wa mahaifiyarki biyayya, komai daren daɗewa gaskiya za ta yi halinta. Ki bar wa Allah komai, ki rungumi jarabawarki da hannu. Ki rungumi jarabawarki da sannan Allah zai yi duhun da ya rufe wa Zuwaira ido ta kasa hango gaskiya. Ta juya kan Nazir ta haɗe fuska ta ce, ka yi abin da na sa ka, matuƙar ina da matsayin da ake kirana da sunan uwa a wurinka. Nazir ya kawar da kanshi gefe ya ce, na sake ki Amra saki ɗaya. Yana ƙare faɗar maganar ya fice a ɗakin cikin sauri saboda kukan da ya zo masa. Inna ta kwanto yaron da ke bayanta yana ta baccin shi ta miƙa wa Amra. Zuwaira ta zo da sauri ta janye ta ce, billahi lazi ba za ta karɓe shi ba. Ki je da shi tunda har ba ki ji kunyar raba auren ba, to ki je ki riƙe yaron an bar miki. Ta fusgo hannun Amra da ƙarfin gaske tana turjiya tana kuwar faɗin ta bari ta karɓo yaronta. Amma ta fice da ita a hakan saboda rashin imani irin na Zuwaira. Zuwaira kam janta kawai take yi iya ƙarfinta tana turjiyar kiran ki bari in karɓo yarona don Allah, amma ina, idonta sun rufe. Zuciyarta ta bushe ba ta jin komai a kunnuwanta sai kalaman Inna inda ta ce, ɗiyarki ko lu'u-lu'u ce, wallahi in dai ni na haifi Naziru ba zai zauna da ita ba. Ki je da ita ki jiƙa ta ki shanye, ba na so ba ma so. Maganar Inna sai amsa kowa take yi mata cikin kunnuwanta, idonta a rufe ba ta ganin komai sai gabanta. Suna fitowa Amra ta hango Nazir cikin motar shi ya duƙe kanshi ga sitiyarin mota yana kuka gwanin ban tausayi. Amra cikin wani sabon ƙarfin da ya zo mata ta ƙwace hannunta cikin na Zuwaira ta nufo shi da gudu. Tana zuwa ta faɗa jikin shi tana wani irin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Nazir kan mutuwar zaune ce saboda jinta da ya yi a jikin shi. Gabaki ɗaya zuciyar shi da gangar jikin shi sun daina aiki na wucin gadi. Ya kasa ɗagowa daga duƙen da yake, kunnuwan shi kawai ke sauraron kukanta. Amma tunowa da ya yi yanzu fa ba muharramar shi ba ce, ya sa ya ɗago fuskar shi a hankali ya ɓamɓare ta daga jikin shi. Ya kawar da kanshi gefe bai bari sun haɗa ido ba, tare da jarumtar furta cewa, ki yi haƙuri mu yi wa iyayenmu biyayya. Mu rungumi ƙaddararmu, Allah zai kawo mana mafita.
Amra tana kallon shi, hawayen idonta ba su daina sauka a kan fuskarta ba. Ta ce, kai fa ka ce kada in bari a raba mu. Me yasa yanzu ka manta komai ka wofintar da alƙawarinmu? Ya yi shiru ya kasa furta komai saboda ƙololon baƙin cikin da ya zo ya tokare masa ƙahon zuciya. Har Zuwaira ta ƙaraso wurinsa ta cire hannu ta kwaɗa mata wani bahagon mari. Ta kalli Nazir tana huci ta ce, Allah ya isa tsakanina da kai tunda har ka yi wa ‘yata asirin da za ta so ka, ni ta bijire mini. Wallahi ban yafe maka ba, mugu, azzalumi, macuci, baƙin munafiki. Sai na yi ajalinka na sake ganin ka kusa da ‘yata. Nazir ya bi ta da kallo kamar wani wawa har suka shige Napep suka bar wajen. A take ya ji wani sabon kuka ya zo masa, ya fashe da wani kuka mai tsanani yana ambaton sunan Amra a fili da cikin zuciyar shi. Inna kam bin ƙofar da Zuwaira ta bi take da kallon mamaki, tsagwaron rashin imani irin nata. Saboda ƙarfin halin raba uwa da ɗanta da ta yi, tabbas yanzu ta tabbatar da cewa Zuwaira ta wuce duk yadda take tsammanin ta. Cikin sanyin jiki ta dawo da kallonta ga alƙali, wanda shi ma kanshi abin ya taɓa masa zuciya. Amma tunda ba su da yanda za su yi, dole ne su bar wa Allah komai. Shi kaɗai ya san me ya tsara a gaba kuma. Ya yi jarumtar ɗauko kuɗin da hannun shi ya zo gaban Inna ya tsaya. Sannan ya miƙa mata kuɗin ya ce ga kuɗin Nazir sai a bashi. Allah ya zaɓa masa abin da ya fi zama alkhairi. Inna ta karɓi kuɗin ta ce an gode sosai da ƙoƙarinka, Ubangiji Allah ya ƙara kare ka da sharrin mutum da aljan kuma ya saka maka da gidan aljanna. Cikin jin daɗi alƙalin yake ta faɗin amin amin Inna, na gode, Allah ya rufe asiri. A yi ta haƙuri, Allah zai kawo sauƙi cikin lamarin insha Allahu. Inna ta ce muna fatan hakan, Allah dai ya yi mana jagora. Duk wanda yake gurin ya ce amin, sannan ta fito da Umar rungume a jikinta ɗauke da ledar kuɗin da Zuwaira ta ba da. Hango Nazir da ta yi duƙe tun daga nesa ya tabbatar mata da cewa kuka ne yake yi. Zuciyarta a jagule ta isa wurin shi. Ta kira sunan shi cikin haɗewar fuska, da sauri ya ɗago fuskar shi yana share hawayen shi ya tada motar. Inna ta buɗe motar ta shiga suka bar bakin ƙofar kotun. Zuciyarta a cunkushe da damuwa, musamman idan ta kai kallonta ga Umar. Har wasu hawayen tausayin shi take sharewa a fakaice. Dan ba ta son Nazir ya ga fuskar da zai kawo mata wasa har ya ce zai yi jayayya akan duk abin da za ta gindaya masa, shi ya sa har suka isa gida. Ba wata magana da ta haɗa shi da ita, kowa da zancen zucin da yake yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.